Da farko muna so mu san sunanka, kuma ka gaya mana abubuwa guda uku waɗanda suke baka mamaki a rayuwar duniya.
To, da farko dai sunana Bashar Sudangi. Sannan kamar yadda ka buƙata, abubuwa uku waɗanda suka fi bani mamaki a rayuwata. Ka dai ga abu na farko shine mutum ne zaka ga cewa ya aikata wani al'amari na rashin gaskiya, amma kuma ya haƙiƙance kan cewa shi bai ma san ainihin abin da ya aikata ba, ko kuma ya haƙiƙance kan cewa shi ala dole mai gaskiya na, kuma alhalin ya san cewa ba shi da gaskiya ga wannan lamarin. Sai abu na biyu. Abu na biyu shine zaka ga kuna da saɓani da mutum, ko kuma kun samu saɓani da mutum, amma kuma bancin saɓanin da kuka samu, sai ga cewa sai ya rinka amfani da wannan saɓanin da kuka samu da shi ya ringa ɓata maka suna. Duk inda ya san cewa kana da mutunci ko kuma kana da mutunci ga wasu mutanen, sai ya rinka ƙoƙarin cewa wannan baƙin fentin ko kuma saɓanin da ka faru tsakaninka da shi, sai ya yi iyakacin bakin ƙoƙari ne domin ganin cewa ya ɓata ka ga mutane, duk da ya kasance cewa shi wannan saɓanin ya faru ne tsakanin daga kai sai shi. Amma a'a, tun da yana da wani kurji gare nai game da kai, dole sai ya yi iyakacin bakin ƙoƙari ne domin ya ga cewa ya ɓata ma suna a idanun duniya. Sai abu na uku. Abu na uku shine, so da yawa za ka ga akwai mutanen da za ku zauna da su, kila akwai wata kyakkyawar fahimta ko kuma alaƙa tsakaninku da su, sai ku zauna kila ku tsara wani al'amari wanda kila za ku ta cikin mutane ku aiwatar suwa misali. A'a, sai an zo ga irin wannan wurin, ko kuma ya kasance cewa an fuskanci wani ƙalubale daga wani wuri, sai an zo kila lokacin da za a gabatar da wani abin, ko kuma ya fahimci cewa abin nan akwai matsala ciki ne, da an zo za a kalubalance ku, sai ga ya zame kai nuna cewa shi bai ma san wannan al'amarin ba, ko kuma bai ma san da wannan magana ba misali. Ma'ana dai ya barranta kai ne ga wannan al'amarin wanda ainihi tun daga farko da kai da shi kuka zauna kun ga tsara shi. To, waɗannan abubuwan guda uku, magana ta gaskiya, sun fi komi bani mamaki ga rayuwata ta duniya.